Emeritus na civil engineering a jami'a ta Damascus, University of Damascus, wanda suke kira Imam Muhammad Mashhur, wanda an haife shi 1938. Shi ma wannan yana cikin mafi girman ja'iran mutanen waɗanda suke suka ga sahabban Annabi, suna ɗaukar ma bayan wucewar Annabi sahabban ma kafurai ne, saboda suna ƙirƙirar ƙarya suna jinginawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wani mutumin ƙasar Egypt wanda yana daga cikin waɗanda suke bugun gaba da su, suna cewa Qur'aniyun of the 20th century, su ne leaders na Qur'aniyun of the 20th century, wanda suke kira Imam Rashad Khalifa. An haife shi 1935, ya mutu 1990. Ɗan ƙasar Egypt ne, sai dai kuma ya zauna ƙasar America mafi yawan rayuwar shi. Ya karanci biochemistry ne, daga biochemistry sai ya dawo ya fi Annabi sanin Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma akwai wani ainihin baƙurɗe wanda ɗan ƙasar Iran ne, da asali malamin sunna ne, amma sai shaiɗan ya zarga mishi igiyar shi, ya zarge shi, ya jefa shi a cikin wannan mummunar ainihin ƙungiya wanda suna kiran shi Imam Nasir Subahi. An haife shi 1951, ya mutu 1990. Wannan malami ne fa mai da'awar sunna, kwatsam aka wayi gari sai aka ga ya karkace. Wanda dama haka Iblis yake yi. Malamai sukan kawo wani tarihi mai ban tsoro na wani malami, wanda malamin ya zarce shekara 40 babu abin da yake face ibada. Da za a ɗaura maka bindiga a ɗora ta ga kanka a ce ka gwadi laifin shi ɗaya, an baka shekara 3 ka zauna da shi ka gwadi laifi ɗaya da ya aikata, da ba za ka iya gwadi ba. Amma da Allah ya kawo mishi matsala a cikin al'amarin shi, sai aka waye gari wata rana an kira wani yaƙi na musulunci. Akwai wani gida a garin waɗanda suna da wata yarinya wadda take mai matuƙar kyau, wadda ta fi kowa kyau a garin. Don haka ina za su kai ajiyar yarinyar, su za su fita jihadi. Sai suka ce babu wanda ya fi cancantar ya aje ta wanda yake da tsoron Allah in ba malam ba. Shi kuma saboda ƙoƙarin kauce maɓarnan mutane ya koma can bayan gari ya yi gidan shi. Suka kai ta gidan shi, suka ainihin bayar da ita ajiya. Yana da ɓangare na gidan aka sa ta can, shi kuma ya zauna nashi ɓangaren. Iyaka idan lokacin cin abinci yayi, shi ke dafa abincin da kanshi, sai ya komo bakin ƙofar ɗakin ta ya aje mata abinci. Idan ya aje abincin sai ya koma, sai ya yi nisa sai ya ɗauki duci ya jefa ga gambu. Da ta ji an bugi gambu, to ta san da cewa abinci ne aka zo da shi. Yau da gobe sai Iblis ya ce mishi, wannan matar fa kana kuntata mata mana, ita yanzu ta zauna tsawon wata 3 bata taɓa magana da wani mutum ba. Ai ya kamata ko da sallama ce ka zan kai mata, kana ɗebe mata kiwa. Sai aka fara da sallama. Iblis ya ce to ai sallama ɗai, ai ya kamata kai mata tambayoyi menene matsalolin addininta. Sai ya fara tambayata, ke san hukuncin kaza, ke san hukuncin kaza. Daga nan fa labari a hankali a hankali a hankali har zina ta auku tsakaninsu. La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da wannan zinar ta auku tsakaninsu, sai Allah ya sa ciki ya shiga. Ana haka fa cikin nan ya fara girma. Hankalin malam ya tashi, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Iblis ya zo mishi, wai ko kashe ta za ka yi? Sai ce kai, kisan kai fa babban al'amari na, ba zan yi ba. Yana nan yana ta ƙulla zuci har Allah ya sa ta haihu. Bayan ta haihu sai ga labari ya kawo mishi cewa an gama yaƙi fa, mayaƙa suna nan dawowa. Sannan ‘yan uwan wannan matar gabaki ɗaya Allah ya sa za su dawo, babu wanda ya shahada a cikinsu.
Sai shiga tashi hankali. Sai Iblis ya ce, to girman ka zai zube idan dai ka bari suka dawo suka ga wannan abin, girman ka zai zube. Idan ko ka ce ta haɗa baki da kai ta ce ka aurar da ita ne mijin ya gudu ko wani abu mai kama da haka, za ta tona maka asiri, ka san halin mace. Don haka magani kawai ka kashe ta, ka kashe ɗan. Malamin ya kashe ta, ya kashe ɗan, ya yi gina ya turbuɗe ta, ya rufe. Al'amari ya ci gaba da kasancewa akan haka. Ana cikin haka sai ga 'yan uwan sun dawo. Suna dawowa sai malamin ya fashe da kuka. Suka ce, me ke faruwa? Ya ce, ‘yar uku Allah ya mata cikawa, ai kun ga ma kabarinta guri kaza, yarinya kirki, mutum ne ya ƙwarai. Suka yi kukan da suke, suka ce, wallahi malam, mun san ka riƙa muna ‘yar uwanmu da aminci, muna fatar Allah ya gafarta mata. Sai suka koma gida. Wanda duk ya bacci cikinsa sai Iblis ya bijiro mishi cikin bacci, ya ce, wai anya malamin nan gaskiya ce yake faɗa muku? Anya wai ba kashe ta ba ne yayi? Kai, haihuwa ta yi ya kashe ta. Suka wayi gari dukkaninsu ‘yan uwan, kowa ya mafarkin lokaci ɗaya cikin dare ɗaya. Wannan ya tashi, wani ka san mafarkin da ni? Ya ce, me kai mafarki? Ya ce, wallahi kaza kaza na gani. Ya ce, a ni ma ai abin da na gani. Wance ce, kai ƙarya kake, ka dai riga na faɗi ne. Sai aka ce, kai duk shedan ne. To ɗan ƙaramin nasu ya ce, ina shedan yake iya haɗa kan mu? Kai, mu je mu binciki lamarin nan. Suka je suka binciki kabarin, suna tonawa sai ga mace an yi mata yankan rago, ga kuma ɗan ɗan an mishi yankan rago. Aka tara al'umma, mutane suka gani. Aka zo wajen zartan mishi hukuncin kisa. Malamin bai ji daɗin haka ba, yana neman ya za a yi ya samu ya kuɓuta, ya koma ya yi tuba mai kyau a gurin Allah. Sai Iblis ya bijiro mishi, ya ce, to ɗan uwa, ni ne tura ka duka ga wannan mummunan aikin da ka yi. To amma daga baya na yi nadamar tura ka da kai, tura ka da na kai irin wannan aikin, ban ji daɗi ba. Ya ce, don haka tunanin nake ya za a yi in kuɓutar da kai. To ina so kai min ɗa'a ga abu ɗaya, idan kai min ɗa'a ga abu ɗaya, ni ko na maka alƙawalin zan kuɓutar da kai, sai ka je ka tuba, kai ta istighfari har iya tsawon rayuwarka. Shedan akwai daɗin baki, don haka sai ce to zai maka ɗa'a. Ya ce, to abin da nake so ka furta kuma ka ƙudurta cewa baka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙudurta haka ana kashe shi. Wannan malamin ƙarshen ta ya ƙari ba akan musulunci ba. To haka sharri Iblis yake. A duk lokacin da ya so batar da mutum, yakan bi shi. Idan ya hudo maka ta wannan ɓangaren bai ci nasara ba, to sai ya canza ya koma maka ta wani ɓangare. Idan ya hudo maka ta nan, yana nan fa biye da kai a hankali a hankali, shi bai hasala, yana nan dai biya har sai da ya samu sa'a ya tura ka ka saba ma Allah, sa'annan sai ya janye. To irin wannan babban da'i na sunna, babu shakka irin wannan musibar ce wadda ta faɗa ma wancan malamin ita ce ta faɗa mishi. Tun daga shi yanzu shekarar shi 25 a cikin kabarin shi, yana mai hangen annabi bai isa ya rubuta wani abu na Alkur'ani ba. Har ma wata aya suke fassarawa, Allah ya ce ma annabi, da zaran kai ya hadisi ƙwara ɗaya naka, ba ƙur'ani ba, kai ya hadisi, to zan amshe manzancin ma ga hannunka ga baki ɗaya in wulaƙanta ka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.